Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji bidiyon telan mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya ɗauki hankali. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Telan mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima yayin da yake auna shi ya ɗauki hankali. An ga bidiyon yake yawo a shafukan sada zumunta. An ga yadda telan ke auna shi, wadda wasu da dama suna tunanin ɗinkin sallah za a yi mai. A wani labari kuma za ku ji a Najeriya an yi jana'izar wasu almajirai 11, yayin da wasu bakwai kuma suna kwance a asibiti suna jinya bayan da kasa ta rubka musu a wani kududdufi da ke ƙauyen 'Yar Doka a karamar hukumar Kubau da ke jihar Kaduna. Yaran dai 'yan kasa da shekara 10 ne har ma da mai shekara 4 da haihuwa, kuma rundunar 'yan sandan ƙasar na gudanar da bincike kan lamarin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Mansur Hassan ya shaidawa BBC cewa almajiran sun gamu da ajalin nasu ne a daidai lokacin da suke haɗa ƙasar bulo a kududdufin. Ya ce bayan samun bayanan jama'ar garin da jami'an tsaro sun garzaya domin kai ɗaukin gaggawa wajen ceto waɗanda ba su mutu ba tare da tono gawarwaki waɗanda suka mutu. Jami'in 'yan sanda ya ce yaran sun ce kududdufin ne domin gina bulo don gyara gidaje ko katangu ko ma cike wasu wurare. DSP Mansur Hassan ya yi kira ga iyaye da su ringa sanya hannu kan wurare da 'ya'yansu ke zuwa. To ma sauraro, ga kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.